Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da za mu fara a yau. Littafin Sadauki Uban Sadaukai. Littafi na ne ni Shuraihu Usman Inkiya 99% na rubuta a tun shekarar 2017. Za mu fara da littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa kimanin shekaru 1000 da suka gabata a nahiyar Sudan, an yi wata birni mai suna Yemen. Birnin Yemen babban birni ne, duk nahiyar babu wata birni da ta kai ta girma, tattalin arziki da yawan dakarun yaƙi. Birnin Yemen na ƙarƙashin mulkin adalin sarki ne ma'abocin addinin Musulunci, sannan dukkan jama'an wannan birni addini ɗaya suke bi, ita ce kuwa addinin Islama. Sarki Ayyub ya kasance yana da matan aure huɗu, sannan kuma yana da ilimin addini daidai gwargwado, kuma ya kasance yana kamanta adalci a tsakanin matayensa bilhaƙƙi. Wayannan matayen nasa kyawawa ne na gaban kwatance, dukkansu sun fito ne daga manyan gida in ka ɗauke amaryarsa mai suna Taufidatu, ita ce kawai ta kasance ‘ya ga wani talakan masunci. Mahaifinta sunansa Imran kuma talaka ne, don kuwa tun yana ƙarami yake bin mahaifinsa rafi, kuma da wannan sana'ar suke ci sannan su sha har ta kai ga ma sun biya wasu buƙatunsu. A haka Imran ya taso har mahaifinsa ya rasu, shi kuma ya riƙi wannan sana'a da ƙima ya kuma jajirce. Ba a daɗe ba ya auri wata kyakkyawar mace wacce saboda tsaban kyawunta sai da aka yi gasa kafin ya samu aurenta. Al'adan wannan gari ne a duk lokacin da aka samu wasu suna son mace ɗaya, to gasa ake yi don a fidda gwani. Wannan gasar ba ta komai ba ne face gasar jarumta. Shi dai Imran da farko ba jarumi ba ne, amma saboda tsananin ƙaunarsa ga Halimatu, hakan ya sa ya dage lallai sai ya shiga wannan gasa. Da ranar gasa ta yi, mutane da yawa sun taru don kashe ƙwarƙwatar idanuwansu yayin da aka zagaye filin da wani yanki na jan ƙyalle. A dokar wannan gasa, duk wanda ya fita daga cikin filin ko ya kama jan ƙyallen nan ko kuma ya bari ta taɓa jikinsa, to ya faɗi, take zai fito daga cikin filin gasar. Yadda ake yin gasar dai shine dukkan ku za a tara ku a cikin wannan fili, duk wanda ya samu nasarar fitar da ɗan uwansa daga filin har ya rage babu kowa a filin sai shi kaɗai, to shine zakaran gasa. Zaratan jarumai ne da sadaukai masu ƙirar sadaukantaka, sannan sai kirɓa-kirɓan ƙatti sun kai su 50, sai kuma masunci Imran wanda cikinsu shine ɗan ƙarami kuma baya da ƙirar jarumtaka a jikinsa. Hakan ne ya sa mutane suka yi ta masa dariya. Ko da aka buga gangar fara gasa, sai filin ya hautsine, ƙarajin mazaje ya yawaita, ƙura ta turnuƙe, don kuwa sai dai kaga ƙato ya ɗaga ƙato sama ya yi jifa da shi wajen filin. Take waɗannan da aka yi jifa da shin zai karkaɗe jikinsa ya je gefe, don kuwa ya riga da ya faɗi. Shi kuwa Imran cikin ikon Allah sai ba a samu wani wanda ya dumfare shi ba, har dai jaruman da suke filin suka rage ba su fi su 10 ba. Can sai wani jarumi ya dumfari Imran, take sai Imran ya fara addu'a tun kafin jarumin ya ƙaraso. Har ko da jarumin ya ƙaraso sai ya kai wa Imran sura, nan kuwa ya nasarar kama mai wuya, ya ɗaga shi sama ya ringi tafiya da shi har ya zo daidai wajen jan ƙyallen nan. Shi kuwa Imran sai wutsul-wutsul yake da nufin ya ƙwace kansa, amma ƙaton ya fi ƙarfinsa. A bisa dole ya yi lamo tamkar ya suma. Ko da ƙaton ya ga ya sumar da Imran, sai ya sake shi ya faɗa ƙasa, sannan ya ɗaga ƙafa da nufin ya taka shi ya fice daga filin. Cikin shammata sai Imran ya farka, sannan ya matsa wa ƙafar wannan jarumi. Aiko da ƙafar wannan jarumi ta fi iska, sai ya yi tangal-tangal sakamakon rinjayar shi da ƙafar ta yi. Shi kuwa Imran da ya ga haka sai ya zo ya bangaje wannan jarumi da ƙafarsa. Take jarumin ya faɗi a jikin wannan jan ƙyalle da ya zagaye filin. Nan take jama'a suka ɗau shewa cikin jin kunya wannan jarumin ya fice daga filin gasar. Haka aka ci gaba da wannan gasar har ya rage saura Imran da wannan keken ƙato kaɗai a cikin fili. Shi dai wannan ƙato ana kiransa suna Narkul, kuma duk cikin birnin Yemen babu wanda ya kai shi girman jiki, asalinsa ma zuwa yi daga wata ƙasar. Narkul ya dubi Imran ya kece da dariyar farin ciki, don kuwa shi ya riga da ya ayyana akan ya gama cinye wannan gasa, don har ya fara hango amaryarsa a cikin ɗakinsa. Narkul ya dumfari Imran gadan-gadan, shi kuwa Imran sai zilliya da gociya ya ringa yi wa Narkul. Take mutane suka ringa kiran sunan Narkul. Ko Narkul ya ga Imran na neman ya ɓata mai lokaci, sai ya yi kukan kura ya falfalo da gudu don ya yi wa Imran kwab ɗaya ya fidda shi daga filin. A lokacin da Imran ya ga Narkul ya falfalo da wannan azababben gudu, sai dai hankalinsa ya matuƙar tashi.
Daidai ya rage bai fi saura taku 10 Narkul ya riski Imran, sai Imran shi ma ya farfaro da gudu yana dumfarar Narkul. Ainihin jama'a suka zuba idanu don su ga waye za a kayar. Ko dai rage bai fi saura zira'i ɗaya ba su haɗu, sai Imran ya tsuguna a kan gwiwowinsa cikin wani irin salo na ban mamaki, ya bi ta tsakanin ƙafafuwan Narkul ya wuce. Shi kuwa Narkul saboda ƙarfin gudunsa ya ma kasa tsaye da kanshi, don kuwa ya yi tirjiyar, amma sai da ya ƙarasa wajen jan ƙyallen nan har ya ɓallata. Ko da jama'a suka ga haka, sai jama'a suka ɗauki shewa, kowa yana ma Imran jinjina. To kun ji yadda Imran ya yi gwagwarmaya a kan mahaifiyar Taufidatu. Ba su fi shekara 2 ba Allah ya azurce su da kyakkyawar yarinya inda suka saka mata suna Taufidatu. Tun Taufidatu tana ƙarama take da matuƙar kyawu, don kuwa saboda kyawun ta ya masunci Imran ya hana ta fitowa ko da bakin ƙofar gidan ne. A haka har ta girma. Wata rana ta fice ta tafi icce a jeji. Ta saba takan rufe fuskarta da mayani ta tafi yin iccenta, kuma idan ta tafi tun da safe ba ta dawowa sai dare. Hakan yasa take ɗaukar abincinta da abincinta ta tafi da su wannan jeji. Wata rana ta fita icce, kawai sai ta ga wata barewa tana gudu da ƙyar. A ƙafar barewar na dama akwai wani kifiya. Take tausayin wannan barewan ya ɗausu a zuciyarta. Barewar ta zube ƙasa sakamakon raunin da ke ƙafarta. Tofiyar ta ƙarasa wajen barewar, sannan ta zare wannan kibiya ɗaya da yake jikin ƙafar barewa. Har hawaye na zuba a fuskarta, ta cire mayanin da ta rufe fuskarta ta ɗore daidai wajen da yake zubar da jinin. Motsi ta ji a bayanta ta cikin surƙuƙin daji, hakan ya sa ta waiga don ta ga wane ne. Nan ta yi alba da Sarki Ayyub. Ko da Sarki Ayyub ya ganta sai ya ɗimauce. Nan da nan ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicci wannan kyakkyawa." Sarki Ayyub ya ji ya kamu da tsananin son ta Taufidatu, ya tambaye ta gidan da suke da zama, ta ba shi amsa. Ko ta kan barewar da ya biyo bai bi ba, yana komawa gida. Yana komawa fada ya shirya ya nufi gidan don neman auren Taufidatu. Babu wata gardama masunci Imran ya bashi aurenta. Ranar auren an yi shagali kala-kala, don kuwa duk cikin matan Sarki Ayyub babu wacce yake matuƙar ƙauna kamar Taufidatu. Wannan ce ta sanya hassada haɗe da kishi suka ɗarsu a zuciyoyin waɗannan kishiyoyin nata. Sarki Ayyub baya da wata matsala, sannan talakawa na jin daɗin mulkinsa, a yayin da attajirai da masu hannu da shuni ke matuƙar baƙin ciki game da mulkinsa. Kun san an ce kowane ɗan adam a duniya ba zai rasa wata matsala ba, to hakan take ga Sarki Ayyub, don shi matsalarsa ɗaya ce. Matsalar Sarki Ayyub ita ce rashin samun haihuwa. Yakan tara manyan malaman ƙasan ya sanya su roƙa masa Allah ya bashi haihuwa. A ɓangaren su kuwa baya samun isasshen bacci sakamakon raba dare da yake yana roƙon Allah akan ya samu magaji. Idan kuwa ya zauna a waje guda kuwa babu abin da yake face tunanin irin duk arzikin da ya mallaka da kuma shuhurar da ya yi a faɗin nahiyar nan. Ya san cewa yana mutuwa shi kenan za a ɗebi arzikinsa wanda shi bai ma san yawansu ba a rabawa matansa, shaura kuma a saka a baitulmali. Daga nan shi kenan an manta da shi kenan, ko samun mai masa addu'a ma ba za a yi ba. Wata rana a fada ana tsaka da fadanci, Sarki Ayyub ya kacire bisa wata kujera ta alfarma wacce aka sana'anta ta da zallar jauhari, sannan aka mata cimbaki da duwatsun yakutu. A gefensa kuwa wazirinsa ne, sannan sai Galadima a gefen hauninsa. A sannan ne wata mummunan ƙara mai kama da sautin jaki ta bayyana. Ko da wannan ƙara ta bayyana, sai hadimai da dakaru suka fara zariya a cikin wannan fada suna neman daga inda ƙarar yake fitowa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi, littafin Sadauki Uban Sadaukai, wanda ne Shuraihu Usman Inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za ku riƙa samun littattafanmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun bar ku lafiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.